Ganin hotunan da suke ta yin yawo a kan yadda Abba Kabir Yusuf aka gan shi yana gaisawa da shugaban ƙasa, mutane sun fara ɗebe haso a kan cewa da wuya, da wuya gwamnan Kanon bai koma jam'iyyar ta shugaban ƙasa ba domin sharɓar romon dimokuraɗiyya. Sai dai kash, wannan bidiyon da ya fito wanda BBC ta wallafa a shafinta, wanda ta tattauna da kakakin gwamna wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, abin ya bayyana dalilin da ya sa gwamna ma ya je wajen shugaban ƙasa. Za mu saka muku bidiyon domin ku ji mene ne dalilin da ya sa ma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya je wajen shugaban ƙasa. Ku kasance tare da wannan tasha tamu ta Taofiq News, sannan kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku yi sharing, sannan ku yi liking, sannan ku aje mana comment a comment section. Mun gode.
Ganawa tsakanin gwamna mai ci da shugaban ƙasa ba sabon abu ba ne. Amma wannan karan mai girma gwamna ya amsa gayyatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne domin su tattauna muhimman abubuwa da suka shafi ci gaban Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Abu na farko, sun tattauna batun ayyuka, musamman manyan ayyuka da Kano take buƙata wanda Kanan ba lallai ta iya yi wa kanta ba. Duk da gwamna ya yi ƙoƙari wajen samar da kasafin kuɗi da ya fi kowanne tsoka a tarihin jihar Kano na kusan zambar kuɗi naira tiriliyan 1 da kusan rabi. Amma wannan kuɗin ba za su isa a gamsar da mutane musamman a manyan ayyukan da suke buƙata ba a jihar Kano. Dole sai an yi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma hukumomi masu ba da tallafi na ƙasashen duniya domin ganin an samar wa Kano abin da take buƙata a matsayinta na babban birni da kuma jihar da tafi kowace yawan al'umma. Abu na biyu, mai girma gwamna ya ba wa shugaban ƙasa rahoto dangane da matsalolin tsaro da suke faruwa a jihar Kano, musamman a wasu yankuna na ƙananan hukumomi da 'yan bindiga suke ta fafutukar ganin tayar da hankali da kuma ɗauke mutane. Sannan mai girma gwamna ya yi amfani da wannan damar a matsayin ribar kafa wajen ba wa shugaban ƙasa rahoto dangane da abin da ya faru na kisan gilla da aka yi wa wata mata da 'ya'yanta a unguwar Ciranci da ke Ɗorayi a birnin Kano. Alal hakika ana tattaunawa, kuma 'yan jam'iyyar NNPP, kamar da aka sani, jam'iyyar NNPP ta rabu gida biyu. Akwai wanda suke da'awar cewa tasu ce, akwai wanda kuma suke da'awar cewa su ne da ita. To duk da wannan, wani ɓangaren yana tattaunawa da jam'iyyar ADC, wani ɓangaren wasu rukunin mutanen ma akwai masu tattaunawa da jam'iyyar Labour Party, akwai kuma masu tattaunawa da jam'iyyar APC ta shugaban kasa Tinubu. Amma duka waɗannan ba za ka yanke musu hukunci cewa sun fita ko za su fita ko ba su fita ba, har sai an kai matakin da aka je magariyar tikewa, kowa ya ɗauki hukuncin da yake ganin shine ya fi masa alheri. Saboda haka mu ba ma gaggawa, kuma ba ma ƙoƙarin mu ga cewa mun fitar da wani bayani wanda ba a zo kan gabasa ba. Duk abin da aka zo kan gabasa, za mu fito fili mu yi wa mutane jawabi, mai musu bayanin cewa okay, mun ɗauki hukunci kaza ko mun ɗauki mataki kaza. To shi ma gwamna bai amince ba kuma bai ce ba zai amince ba. Amma kamar yadda naka magana shine gaba ce, kuma an kusan zuwa kan gabar. Tunda aka kafa gwamnati, mai girma gwamna yana zuwa wajen jagora yana kai mai ziyara, yana zuwa akan idan mutane, yana zuwa shi da shi. Duka wannan ba sabon abu ba ne, ba kuma wani abu na labari ba ne. Amma abin da na sani shine alakar su tana nan intact har yanzu, domin alakar su ba ta siyasa bace kawai, alaka ce ta zamantakewa, ta yan uwantaka, ta aiki, ta siyasa, ta komai da komai. Alaka ce ta sama da shekara 40, kuma siyasa ba za ta zo ta bata ta lokaci ɗaya ba, domin ba ta fara da siyasa ba kuma ba za ta kare da siyasa ba. Amma hukuncin da su biyun suka iya ɗauka shine wanda sai gaba ta zo za a iya tantancewa shin sun ɗau hukunci ne su biyun iri ɗaya ko kowa ya ɗauki nasa, kuma kowannan ba za ta bata alaka ba. Siyasa ba ta taɓa dakatar da mai girma gwamna kan aiki ba. In za ka iya tunawa, shekaru 2 da suka gabata mun shiga wani yanayi na harkar shari'a, to kowannen ma bai sa mai girma gwamna ya samu distraction ba akan ayyukansa. Abin da yake faruwa shine farkon shekara ce wannan, an zo ƙarshen shekara an kulle ƙofar kashe kuɗaɗe saboda shekarar da aka yi budget, kasafin kuɗi, ta riga ta ƙare. Kuma mai girma gwamna a ranar 31 ga watan Disamba ya rattaba hannu akan sabuwar dokar kasafin kuɗi ta shekara ta 2026. To a ka'idar tsarin aikin gwamnati, ba za ka fara kashe kuɗin sabon kasafin shekara ba sai ka yi sa hannu a wata takarda ta daban wadda ake cewa budget warrant. Wannan warrant din in kai signing, za ka daina kashe kuɗin shekarar da ta gabata kuma za ka fara kashe kuɗin shekarar da ake ciki. To wannan shine dalilin da yasa mai girma gwamna kafin ya fara kashe kuɗin shekara da za ta shigo, Sai da ya ɗauki adadin lissafin kashe-kashen kuɗaɗen da aka yi na shekarar da ta gabata, kuma ya tsaya ya duba ya ga me ya kashe, me aka yi da su da sauransu. Wannan tsare-tsare su ne suka ɗan ɗau lokaci, wanda wasu ke zargin cewa wai an